Kamar yadda na faɗi, kakka yarda da kunu ko ya wuce. Mutanen nan fa sai sun yarda za su ajiye makamansu, ko ashana ba za su riƙe ba, shine wasu sulhu zai zauna sulhu. Amma in dai za su riƙe fa bindiga, tsakanin ga Allah sai ka ga wani abu ya biyo baya. Ni Abdulaziz ka ce na gaya maka wannan, domin mutanen nan, dan adam ba kowa ke da amana ba, tun da dai ga wasu nan an yi sulhun da su sun koma da. Sunana Abdulaziz Abdulaziz Malumfashi, wanda aka fi sani da Sardaunan Matasa. To alhamdulillah, akan matsalar tsaro, gaskiya magana Allah, kasan Bahaushe sun an cika addu'a. Mun sha wuya ko muna shan wuya, amma tsakanina ga Allah mun ga canji, kuma muna ganin canji, kuma aka ci gaba da tafiya haka, to gaskiya magana Allah mun gode. Domin abin da gwamna ya yi da ya ɗauki mutanen nan na Katsina dattijai manya ya tafi su gaban shugaban ƙasa, suka koka, shugaban ƙasa ce a zo a duba a gani matsalar da take. Aka warware waccan yarjejeniya da aka yi ta Kankara, wadda ya kai ga mutanen nan sun ɗauko bindigu da mashina suna zagaye cikin garin Kankara suna gudu da su, ana ganin su, har ma wasu yara suna ɗaukar hoto da su saboda ana tsoron su. To wannan wani abu ne wanda mu ban ma taɓa ganin shi ba. Yes, mun sani shi yaƙi irin wannan ɗan zamba, ko America da ta yi shi a Afghanistan, ba za ka ce ta ci yaƙin gaba ɗaya ba, amma dai ta yi abin da ta yi kuma ta kwashe kayanta ta bar ƙasar. To haka mun san wannan shi ma ba wai za mu ce za a yi shi a gama gaba ɗaya ba. Duk ma wanda ke tunanin za a yi shi a gama gaba ɗaya, wallahi ya bar kan shi. Kowa ya san wannan, daga talakawan har shugabannin har malamai har kowa. Dalili kuwa shine yaƙi ne na sarika noƙe, ba yaƙi ba ne na ƙasa da ƙasa. Saboda shi yaƙin sarika noƙe ya gaji haka. To abin da kawai za mu ce shine ita gwamnati, wannan sulhu da ake ta magana ake ta ikirari, ce taka tsantsan. Amma kamin in tai kan maganar sulhun, ina can ina godiya, ina kan maganar godiya ta. Mun gode kan maganar shi gwamna da ya jagoranci mutanen nan, haka NSA da shi Musa, Brigadier, sorry, Lieutenant General Musa ko General Musa CDS, wato da ya tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Domin ni a huska shi da na kalle shi, wannan tauna tsakuwar da ya ya bani sha'awa. Kawai shekaru na ba su kai ba, amma da na roƙi arziki na ce da Allah ni ko kurtun soja a ɗaukan, saboda yadda na ga yana yi, ba don komai ba saboda jikin shi ya nuna tsuma yake yi, wannan abin ya ishe shi. Kuma dama mu abin da muke so ai ya ishe su, tunda abu ne ya shafi kowa, ya damu kowa. Tattalin arzikin ƙasar nan ba zai tafi ba sai fa an yi maganin abin nan. Ka iya sani in ma banda Allah ya sa Katsina manoma ne, ba jiran gwamnati suke ba, to wai ai da yanzu kai ai abin da za a yi da ɗakon uwa za a kwanci. To amma Allah ya sa manoma ne kawai, yanki ɗaya ne aka fi damu, su ma a hakan suna ta ƙoƙari suna zuwa gona, ana kashe wasu, wasu suna gudowa, ana kashe wasu, wasu suna gudowa. To wallahi mun gode, mun ga canji, amma dai bai isa ba haka gaskiya. Mutanen nan suna ɗan caccanza wurare a hankali a hankali, gwamnati ta tsaya ta kalli ta ina za ta magance wannan abu. Sai maganar sulhu da kai, shi maganar sulhu da kai, Alhaji Abdullahi, ba za mu ce ba mu tare da sulhu 100% ba, amma na yi wata magana na ce kakka yarda da kunu ko ya huce. Akwai cikin waɗannan jagororin su Fulanin, akwai waɗanda an taɓa sulhun da su kuma suka zo suka saɓa shari'a wancan alkawari da suka yi. To kaga yanzu a dawo a ce a ƙara sulhu da su, kaga ba zai yiwu ba. Saboda haka in har kuma ya zama dole, domin muna son zaman lafiya, wallahi in aka kashe mutum ba za ka ji daɗi ba. Wani ko bai taɓa haihuwa ba, ai yana da uwa, yana da uba, yana da ƙani, yana da wa. To saboda haka dole za ka tausaya ma waɗannan dangin nashi akan wannan abu da ya faru. To ina ganin in ya zama dole a yi sulhu, to gwamnati ta riƙa kallon gefe ɗayan gefen da aka musguna mu haka ma a sulhu, su kuma ya za a yi a compensating ɗinsu, ya za a yi a biya su kenan ko ya za a yi gwamnati ta iya kwantar masa da hankali, saboda dole in an yi sulhu mutanen nan za su shigo cikin gari su yi mu'amala da mutane. To in sun shigo mu'amala da mutane, su wanda suka musguna mawa kuma suka gane cewa sun musguna musu, ya za su yi da su? Kasan ba za su ƙyale su ba. To saboda haka ya za a yi ka kwantar ma shi wanda aka musguna mawa in an yi sulhu, ya sa ma ran shi cewa Allah ɗaya ne kuma ya haƙura. Wannan shi ne tashin hankali. Ka san dole sai malamai sun shiga, sai masu gari sun shiga, sai talakawa sun shiga, sai 'yan siyasa sun shiga, kuma wurin wato za a daɗe ana wayar da kan hankalin kan mutane don su yarda. Su kuma kaga dole za a gaya musu su yi haƙuri. Sannan ni abin da nake kallo, zan faɗi wata magana, ban sani ba ko gwamnati ba za ta ji daɗi ba ko kuma mutane ba za su ji daɗi ba. Wannan wasu duk da ake magana, A tsaya a kalle shi ta fuskar mutanen nan sun kwashi mutane sun kai daji, sun tara mahaukatan kuɗi, sun rasa yadda za su yi da kuɗin nan su yi to su canza su ko su mallaki dukiyoyi. Saboda haka sai sa su da kansu yanzu suke neman a sulhu don su hiddo kuɗin nan su kashe, su yi abinsu, su sake komawa daji su wannan. Duk da akwai labarin duka ko kuma akwai abubuwan da muke kallo wanda ni gaskiya ba gaya maka ba, amma kallo nake yi kamar yadda shi Christopher Musa ya tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Mutanen nan suna tsoron cewa idan amfani ya kwanta ƙasa, to gwamnati fa za ta yi masu, za ta shahe ma tarihin su ba su ba. Don wannan na san cewa ga alama akwai haka, saboda ko mu nan Katsina ai kaga motocin sulke guda nawa aka kawo banda wanda da ke akwai, tunda gwamnan yana ta ƙoƙari, yana ta ƙoƙari. Babban matsalar da gwamna yake samu a cikin mutanen nan ita ce wanda ya ba appointment Abuja ba mai zuwa ya taya shi jaje ko ya kama mashi ɗaukar hannu, ya zan ce ma hannu ɗaya bai ɗaukar jika, to su kama mashi a ɗauka a rungumi talakawa. Gwamna ya ji da shugabanci, su kuma da taro kobo wanda duk yake da ɗan hidindimu na yau da kullum a taimaka. Zan baka misali ɗaya a cikin wannan bayanin. Yanzu kamar mu Malumfashi, a Malumfashi a jam'iyyance ba mu da kamar chief of staff Abdulkadir Nasir, a kuma hidimta ma al'umma ba mu da kamar Muntari Sagir. To kaga a Malumfashi kawai abin da zan ce, su samu masu taimaka musu ta kowane gefe. Shi Abdulkadir a jam'iyyance ya samu masu taimakon shi, ba shi kaɗai ba. To shi ko Muntari a al'umma, hidimar al'umma a samu wani ya taimaka mishi. Duk da cewa akwai Tukur Tungilin yana ɗan kamantawa daidai gwargwado, akwai Nasir Lara shi ma yana taimakawa daidai gwargwado, amma bai yiwuwa ka ce ka bar Muntari da nauyin mutanen Malumfashi, shi kuma Abdulkadir ka bar shi da nauyin jam'iyya a Malumfashi. Akwai stakeholders suna iyaka ƙoƙarin su, amma dai ya kamata a tsaya a kalli waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Mu a jam'iyyance abin da muke kallo shine ya za mu neman mu gwamnatin yanci da martaba a idon mutane, tunda mu muka bi lungu da saƙo, lungu da saƙo, wallahi tallahi muna cewa dan Allah ku zaɓe mu, za mu yi abin da ya dace. To fulanin daji sun hana ma mu yi abin da ya dace don muna ta ƙoƙari a yi. Yanzu bari in baka misali, Muntari Sagir duk inda ya ɗauki alƙawarin zai gina masallaci ko islamiyya ko asibiti, wallahi ya yi banda na alma. Kuma baki na da nashi ya ce mu wallahi Sardauna saboda matsalar tsaro su ma da yanzu an gama. Kwanan nan zaka ji zan kira gidan jarida ku duka biyu su zo wurin taron da za a yi na buɗe asibiti a ɗan Janku. Insha Allah Muntari Sagir ya gina shi. A zamanin Masari ya gina wani a 'yan mama, ya gina a Maraba Kankara, kuma duka dan jama'a yake yi, kuma ba wani ya bashi ko sisi ba, kuɗin aljihun shi ya ɗauka yi. To kaga irin waɗannan dole mu yaba mu jinjina musu. To bayan wannan kuma still zan sake dawo maka kan waccan magana ta sulhu. Mai girma gwamna, in sulhun nan ya zama dole, to tsakanin ga Allah sai malamai addini sun shiga cikin maganan nan da gaske. Ka san kuma ko yanzu akwai yan takun saƙa da ake da irin su Asadus Sunnah da sauran mutane. Yes, Asadus Sunnah mutane suna ganin laifin shi saboda wancan bayanai da ya, kuma tabbas haka ne, ya kamata malaman su kansu in sun ci za su hura, amma a haɗo malamai da masu gari su riƙa tara masu unguwanni, a riƙa bayyana mutane muhimmancin sulhu a masallaci. Amma in fa an ci za a hura kuma fa.